Laifina ana tuhuma ta da kidnapping.
Ka yi ko baka yi ba?
Ina yi.
Kana mi?
Kidnapping.
Kana kidnapping. Mutum nawa kuka taɓa kidnapping?
Bakwai.
Dawa dawa kenan?
Iyalin Sani Malam, kuma akwai iyalina. Akwai wani Abbas an kace.
Shi iyalin Sani Malam wannan gari yake?
Nan gida ɗaya muke, ɗayan yayana ne.
Yayanka. Sai kuma iyalinka?
Ɗiyana na ciki na fa.
Ɗiyanka na cikinka. Aka yi kidnapping da kai. Kowa?
Mubarak.
Mubarak. Eh?
Ɗan gidan MD.
MD. Shi nawa kuka ansa?
Shi miliyan 2.5.
Miliyan 2.5. Sai to shi na farkon Sani nawa kuka ansa?
Abinda an ka kai miliyan 3.
Miliyan 3.
3. Eh.
Ah, kai. Nawa an ka baka cikin miliyan 3?
Gaskiya ko kowa ba.
To su iyalan ka fa?
Ko sis. Iyalina abinda na biya miliyan 4 ba naira 18,000.
To me yasa aka yi kidnapping iyalinka kuma kai kana cikin su?
Yadda an ka tsara magana haka take, ranka ya daɗe.
Wa ya tsara maganar?
Waɗanda sun ka ba da informer ɗina a ce ni ga ni nan, ni ina kidnapping.
Su sun ka ba da informer ɗinka?
Waɗanda sun ka ba da magana ta, waɗanga da naka tuhumar a tai a kama insha Allah.
Su sun ka ba da information?
Eh, saboda sun ce ina da shanu kuma muna da dukiya haɗe da ni da ƙannena, ko gado ba mu raba ba.
Yanzu duk mutum bakwan ga da an kai kidnapping, ka nuna baka da hannu ciki?
Duka ina ciki.
Su wane ne abokan wagga hulɗar taka? Da ka son sani.
Su Ado.
Ado? Da mi da mi ya kai?
Yana harkar kiwon, yana harkar noma, yana harkar kidnapping, yana harkar shanu.
To su ne abokan sana'a ka kenan.
Wani Sagir.
Yauwa, sai Sagir. Shi kuma Sagir nawa kuka amsa? Idan kuka ɗauka, ina kuka zuwa ku ɓoye su kayan ku a kai su daji?
Ɗan Najeriya.
Ɗan Najeriya.
Eh, Bamamu.
Bamamu.
Ɗan Jibga.
Ɗan Jibga.
Wajen su Ado.
Eh, wurin su Su Adamu.
Su Adamu. Shi kenan.
Can aka zo a kai su kenan.
Suka tahiya da su.
Suka taya da su. Okay, idan in na fahimta, in an ɗauka su aka ba sai su wuce da su.
Wanga kuma Shi Alhaji, shi an mai gidansu.
Okay.
Alhaji Bokolo. Shi an mai gidansu.
Shakka babu, an daɗe ana zargin cewa duk wata aika-aika da ake a cikin al'ummarmu, to tabbas da wasu daga cikin ɓara gurbin al'ummarmu ake aikata aika-aikar. Wanda abin mamaki, wannan bawan Allah, wanda kowa gan shi da ido zai iya cewa mutumin kirki ne wanda ke ƙoƙarin ganin cewa ya samo ma iyali ne abincin da sun ci tare da kuma ganin ya ba da gudunmuwa ta yi domin al'ummar da yake rayuwa cikinsu sun zauna lafiya. Sai dai kash, kamar yadda rundunar askarawan jihar Zamfara suka kama wannan bawan Allah, wanda kamar yadda faɗa da bakinsa cewa shi ɗan asalin ƙaramar hukumar mulkin Bungudu ne a wata masarauta da ake ce ma Kwatarkwashi. Kamar yadda ya faɗa da bakinsa da ake tambayarsa, ya ƙware wajen haɗa baki da 'yan bindiga ana satar mutane, wanda abun mamaki da ban haushi da kuma ban takaici da kuma tur da Allah wadai da kuma ban mamaki shine wannan bawan Allah yana ɗaya daga cikin, ko in ce shi da kai ne ya haɗa kai an ka sace iyali ne. To abun tambayar shi ne, shin su waɗannan iyali nasa wa ya ba da kuɗin fansar karɓo su, kuma me yasa ya ba da iyalinsa domin a garkuwa da su? An san waɗannan tambayoyin ku su kasance ƙila biyu ko uku. Waya Allah, ko dai ya ba da iyali ne domin ya basar da hankalin mutane ƙila da ƙoƙarin zargin da suke a kai ne cewa yana garkuwa da mutane, ko in ce ana haɗa kai da shi domin garkuwa da mutane, wanda idan an ga ya yi garkuwa, an yi garkuwa da 'yan uwansa, to za a ce tabbas wannan bawan Allah bai da hannu, domin yana da hannu baya da za a yi ya sa a yi garkuwa da iyalinsa. Ko kuma dai an yi garkuwa da iyalinsa ne domin a karɓi kuɗin fansa ga wasu ga 'yan uwansa, kasancewar Ƙila shi bai da halin da zai iya biyan waɗannan kuɗi a sako waɗannan iyalai nasa. Ko dai menene, Allah ne masani. Haka zalika wannan bawan Allah ya bayyana wasu da dama daga cikin mutanen da ya sa an kai garkuwa da su kuma 'yan uwansa ko kuma in ce maƙwabtansa a nan cikin garin Kwatarkwashi. Ya dai bayani dalla-dalla akan yadda yake wannan aika-aikar da waɗanda yake yi da inda ake kai mutanen da sun kai garkuwa da suwa da kuma abun da ake ba su a duk lokacin da ya yi garkuwa da mutane. Babban abin da za mu ce shine Allah ya kawo mana ƙarshen wannan matsalar tsaro da ke addabar jihar Zamfara da jihohin arewa maso yammacin Najeriya. Ga cikakkiyar zantawa da an kai da wannan ɗan tahaliki a lokacin da shiga rundunar jami'an tsaron askarawa da ke jihar Zamfara.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Amin alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala.
Menene sunanka?
Ahmad ɗan ƙani Dama.
Ɗan wani gari kake?
Kwatarkwashi, gidan Naranji.
Matanka nawa?
Biyu.
Ɗiyanka nawa?
Bakwai.
Me laifinka da aka kawo ka nan wurin?
Laifina ana tuhuma ta da kidnapping.
Ka yi ko baka yi ba?
Ina yi.
Kana mi?
Kidnapping.
Kana kidnapping. Mutum nawa kuka taɓa kidnapping?
Bakwai.
Dawa dawa kenan?
Iyalin Sani Malam, kuma akwai iyalina. Akwai wani Abbas an kace.
Shi iyalin Sani Malam wannan gari yake?
Nan gida ɗaya muke, ɗayan yayana ne.
Yayanka. Sai kuma iyalinka?
Ɗiyana na ciki na fa.
Ɗiyanka na cikinka. Aka yi kidnapping da kai. Kowa?
Mubarak.
Mubarak. Eh?
Ɗan gidan MD.
MD. Shi nawa kuka ansa?
Shi miliyan 2.5.
Miliyan 2.5. Sai to shi na farkon Sani nawa kuka ansa?
Abinda an ka kai miliyan 3.
Miliyan 3.
3. Eh.
Aka kai. Nawa an ka baka cikin miliyan 3?
Gaskiya ko kobo ba.
To su iyalan ka fa?
Ko sisi. Iyalina abinda na biya miliyan 4 ba naira 18,000.
To me yasa aka yi kidnapping iyalinka kuma kai kana cikin su?
Yadda an ka tsara magana haka take, ranka ya daɗe.
Wa ya tsara maganar?
Waɗanda sun ka ba da informer ɗina a ce ni ga ni nan, ni ina kidnapping.
Su sun ka ba da informer ɗinka?
Waɗanda sun ka ba da magana ta, waɗanga da naka tuhumar a tai a kama insha Allah.
Su sun ka ba da information?
Eh, saboda sun ce ina da shanu kuma muna da dukiya haɗe da ni da ƙannena, ko gado ba mu raba ba.
Yanzu duk mutum bakwan ga da an kai kidnapping, kana nufin baka da hannu ciki?
Duka ina ciki.
Su wane ne abokan wagga hulɗar taka? Da ka son sani.
Su Ado.
Ado? Da mi da mi yake yi?
Yana harkar kiwon, yana harkar noma, yana harkar kidnapping, yana harkar shanu.
To su ne abokan sana'a ka kenan.
Wani Sagir.
Yawwa, sai Sagir. Shi kuma Sagir nawa kuka amsa? Idan kuka ɗauka, ina kuka zuwa ku ɓoye su kayan ku a kai su daji?
Ɗan Najeriya.
Ɗan Najeriya.
Eh, Bamamu.
Bamamu.
Ɗan Jibga.
Ɗan Jibga.
Wajen su Ado.
Eh, wurin su Su Adamu.
Su Adamu. Shi kenan.
Can aka zo a kai su kenan.
Suka tahiya da su.
Suka taya da su. Ok, idan in na fahimta, in an ɗauka su aka ba sai su wuce da su.
Wanga kuma Shi Alhaji, shi an mai gidansu.
Ok.
Alhaji Bokolo. Shi an mai gidansu.
To da Allah wani kira ne hake yi da masu harka irin wannan?
Ina kira ga don Allah su ji tsoron Allah, su daina, su bari. Don ba hanya ba ce mai kyau. Hanya ce wadda ba ta ɓullewa. Wadda kuma idan mutum ya ji tsoron Allah zai yi ƙarshe mai kyau.
To Ubangiji Allah ya tsare gaba, masu yi Allah ya shirya su, ba su ne shirya kuma Allah ya mana maganin su.
Amin.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Amin alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala.
Menene sunanka?
Ahmad ɗan ƙani Dama.
Ɗan wani gari kake?
Kwatarkwashi, gidan Naranji.
Matanka nawa?
Biyu.
Ɗiyanka nawa?
Bakwai.
Me laifinka da aka kawo ka nan wurin?
Laifina ana tuhuma ta da kidnapping.
Ka yi ko baka yi ba?
Ina yi.
Kana mi?
Kidnapping.
Kana kidnapping. Mutum nawa kuka taɓa kidnapping?
Bakwai.
Dawa dawa kenan.
Iyalin Sani Malam, kuma akwai iyalina. Akwai wani Abbas an kace.
Shi iyalin Sani Malam wannan gari yake?
Nan gida ɗaya muke, ɗayan yayana, yayana ne.
Yayanka. Sai kuma iyalinka.
Ɗiyana na ciki na fa.
Ɗiyanka na cikinka. Aka yi kidnapping da kai. Kowa?
Mubarak.
Mubarak. Eh?
Ɗan gidan MD.
MD. Shi nawa kuka ansa?
Shi miliyan 2.5.
Miliyan 2.5. Sai to shi na farkon Sani nawa kuka ansa?
Abinda an ka kai miliyan 3.
Miliyan 3.
3. Eh.
Ah, kai. Nawa an ka baka cikin miliyan 3?
Gaskiya ko kowa ba.
To su iyalan ka fa?
Ko sis. Iyalina abinda na biya miliyan 4 ba naira 18,000.
To me yasa aka yi kidnapping iyalinka kuma kai kana cikin su?
Yadda an ka tsara magana haka take, ranka ya daɗe.
Wa ya tsara maganar?
Waɗanda sun ka ba da informer ɗina a ce ni ga ni nan, ni ina kidnapping.
Su sun ka ba da informer ɗinka?
Waɗanda sun ka ba da magana ta, waɗanga da naka tuhumar a tai a kama insha Allah.
Su sun ka ba da information?
Eh, saboda sun ce ina da shanu kuma muna da dukiya haɗe da ni da ƙannena, ko gado ba mu raba ba.
Yanzu duk mutum bakwan ga da an kai kidnapping, ka nuna baka da hannu ciki?
Duka ina ciki.
Su wane ne abokan wagga hulɗar taka? Na ka son sani.
Su Ado.
Ado? Da mi da mi yake yi?
Yana harkar kiwon, yana harkar noma, yana harkar kidnapping, yana harkar shanu.
To su ne abokan sana'a ka kenan.
Wani Sagir.
Yauwa, sai Sagir. Shi kuma Sagir nawa kuka amsa? Idan kuka ɗauka, ina kuka zuwa ku ɓoye su kayan ku a kai su daji?
Ɗan Najeriya.
Ɗan Najeriya.
Eh, Bamamu.
Bamamu.
Ɗan Jibga.
Ɗan Jibga.
Wajen su Ado.
Eh, wurin su Su Adamu.
Su Adamu. Shi kenan.
Can aka zo a kai su kenan.
Suka tahiya da su.
Suka taya da su. Ok, idan in na fahimta, in an ɗauka su aka ba sai su wuce da su.
Wanga kuma Shi Alhaji, shi an mai gidansu.
Ok.
Alhaji Bokolo. Shi an mai gidansu.
To da Allah wani kira ne hake yi da masu harka irin wannan?
Ina kira ga don Allah su ji tsoron Allah, su daina, su bari. Don ba hanya ba ce mai kyau. Hanya ce wadda ba ta ɓullewa. Wadda kuma idan mutum ya ji tsoron Allah zai yi ƙarshe mai kyau.
To Ubangiji Allah ya tsare gaba, masu yi Allah ya shirya su, ba su ne shirya kuma Allah ka mana maganin su.
Amin.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.